Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu na yau za mu yi muku shi ne akan yadda za ka iya rufe screen ɗin wayarka ta yadda ba wanda zai iya amfani da wayanka har sai idan ka ba shi dama ka cire mai wannan security da ka sa. Shi wannan security ba wai za ka rufe shi ba ne ko na pattern wanda kowa zai gani. Ko da bayan ka sa wancan security naka ka cire mutum, idan ya taɓa screen ɗin wayar ba zai taɓa aikatuwa ba. Zai ga gata nan a buɗe, amma kuma idan ya taɓa ba inda zai aiki a jiki. Kamar screen, kamar sensor ɗin ne lalace, haka zai gani. Ba inda zai iya shiga har sai idan kai da ka sa wannan security ka zo ka cire mai, sannan zai iya amfani da wayan. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya daure ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su. A kai tsaye za mu je mu shiga cikin application ɗinmu na Play Store kamar haka domin ganin yadda za ka yi. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan, ko za ku kalli bidiyon nan har ƙarshe. Bayan ka buɗe application ɗinka na Play Store, za ka shiga wajen searching ka rubuta No Touch kamar haka yadda kuke gani. Bayan ka gama rubuta kamar haka, za ka danna wajen searching. Zai buɗe ma wani fuska kamar haka, zai kawo masu da yawa. To wancan na farkon kun gan shi nan, shi za ka shiga. Kun gan shi nan, ku tsaya ku kalle da kyau. Shi za ka shiga. Bayan kun shiga, zai kawo muku wannan fuskar kamar haka. Kuma akwai link ɗinsa ma mun ajiye muku a nan ƙasa wajen comment na farko ko description wannan bidiyon. Idan mutum ya so zai iya bi ta nan ƙasa ya yi downloading ɗinsa, ya je ya shige shi kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Bayan ka buɗe shi ka installing nasa, zai nuna ma open kamar haka. Bayan ya nuna ma open, sai ka buɗe shi. Ga nan open, ni da yake na ɗauko shi open kawai nuna min. Bayan ka buɗe shi, zai kawo ma na fuska kamar haka, za ka danna turn on. Bayan ka danna, sai ka taɓa allow permission, wato za ka ba shi damar yin aiki a wayanka. Bayan ka ba shi damar yin aiki a wayanka, sai ka yi back. Sai ka zo daga nan ƙasa, ga nan an sa create unlock password, za ka taɓa. Sai ka zo nan inda aka ce don't show this again. Idan kana so ya rinƙa duk lokacin da ka shiga ya nuna ma hakan, sai ka bar shi haka. Idan ko baka so ya rinƙa nuna ma, sai ka taɓa ka cike wannan ɗigo-ɗigon. Bayan ka zaɓi zaɓin da kake so, sai ka danna OK. Zai kawo ka wannan fuskar kamar haka, sai ka zaɓi password ɗin da kake so ka sa. Ga nan sun ce daga nambobi guda 2 zuwa nambobi 6, duk yanda kake so. Ga nan mun zaɓi nambobi huɗu kamar haka. Sai ka zo daga nan ƙasa, ga wasu damammaki nan guda biyu: don't ask password da kuma disable lock during incoming call. Shi wannan don't ask me password ɗin nan, idan ka cike shi, a duk lokacin da ka taɓa can inda ake so ka taɓa ɗin, ba sai ka sa password ba, kai tsaye zai buɗe. Amma kuma yana da kyau a ce ba sai ka sa shi ba. Shi kuma wannan na ƙasan, idan ka cike shi, a duk lokacin da kira ya shigo ma cikin wayanka, zai yi disable ɗin shi, za ka ɗaga wayan ba tare da an cire ba. Amma shi kuma sa shi yana da amfani, saboda ko da akwai wanda baka so ya ansa ma kira, idan ya shigo dole sai ka cire mai sannan zai iya ɗauka. To kun ga wannan zai ma yi matuƙar aiki sosai, yana da amfani, saboda akwai wanda za a iya kiran shi ma a gaban budurwar shi, sai ku ga ta fige wayan ta yi picking ba tare da yana so ba. To kun ga idan kuka bar shi zai amfani. Amma shi wannan don't ask me password ɗin nan yana da kyau mutum ya cire shi. Bayan ka cire shi, idan ka fidda shi, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa update. Ka yi updating ɗin application ɗin kenan, security ya hau. Kai tsaye za ka zo ka yi back. Bayan ka fito, za ka zo nan, kun gan shi nan alamar kwaɗo ga yana a sama. To amma ni wannan da yake na taɓa cikewa, na kai can sama na ajiye. Idan kai ka fara buɗe nan tsakiyar screen ɗin za ka gan shi. Idan kana so ka kulle screen ɗin wayar, kafin ka kulle za ka duba inda ka san za ka ajiye shi ba ka da wata matsala da shi, ta yanda ma akwai wanda za ku ga akwai inda in ya ajiye shi ma sai ya nuna mutum shi sannan zai gan shi. Kamar ko nan wajen, ko ka yi can gefe da shi, ko tsakiya, duk inda kake ganin cewa za ka taɓa shi. Kun ga yanzu ga nan haka ko ina na taɓa na screen ɗin wayar. To yanzu bara mu rufe shi kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa shi sau biyu. Idan za ka rufe shi, za ka yi clicking sau biyu, ya rufe kenan.
Za ka yi tap sau biyu a tare da lokaci guda, tap tap za ka taɓa shi sau biyu ya rufe. Kun ga yanzu ga na screen ɗin waya ba inda yake taɓuwa. Kun gani, ga nan ba inda yake taɓuwa, ko na taɓa bai yi, sai dai nuno min alamar kwaɗon. Ba inda zan iya shiga ba tare da na cire ba. Idan kuma ina so in cire, zan zo in clicking ɗin kwaɗon nan sau biyu. Kun gan shi, ga nan kamar haka. Kwaɗon nan za ka taɓa sau biyu, misali kun gan shi nan. Bara mu fito, kun gan shi nan, za ka yi clicking ɗin sau biyu zai kawo ka wannan fuskar. Za mu sa lambobin mu guda huɗu wanda muka sa, zai buɗe mana. Kun gan shi, ga nan, yanzu za ka taɓa duk inda kake so a cikin wayanka ba tare da wata matsala ba. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa saboda kada bidiyoyi masu amfani irin waɗannan su wuce ka.